Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a channel ɗinmu na TikTok a Salinga TV. Ina fata muna lafiya. Muna ma kowa fatan alkhairi bayan mun ɗauki tsawon lokaci ba mu haɗu da masu kallon mu ba. To a yau muna ɗauke ne ko kuma muna tafe ne da wani shiri na musamman dangane da abin da ya shafi siyasar Najeriya. Kowa ya sani abubuwa suna faruwa ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi siyasar Najeriya. Waƴansu suna ganin har yanzu Najeriya da sauranta a ɓangaren siyasa. Waƴansu suna ganin har yanzu Najeriya rarrafe take, kai ana ma koya mata zama ne a harkar siyasa saboda abubuwa da suke faruwa a siyasar Najeriya ta hanyar dimokuraɗiyya. Ana ganin cewa Najeriya wata irin ƙasa ce wadda take da wani irin al'umma wanda ba a san wace irin al'umma ba ce. Manazarta da dama za ka ji suna cewa Najeriya sawun keke ne wanda yake ba a san gabanta ba. To abubuwa dai da dama za ka ji ana ainihin kwatanta Najeriya da ita, ba domin kowa ba sai yanda ainihin Najeriyan ke gudanar da ainihin al'amuranta ko kuma take gabatar da al'amuranta, musamman ma ta ɓangaren siyasa da makamantansu. To a yau muna tare da Malam Yusha'u Albani wanda an saba ganin shi a cikin shirye-shiryenmu, musamman ma a cikin shirinmu na Mu Tattauna. An saba ganin yadda muke tattaunawa tare da shi. To yau mun sake gayyatar shi cikin wannan studio namu na Salinga TV. Malam Yusha'u Albani, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya.
To masha Allah. To a masu kallon mu akwai kuma abokin aikinmu da yake Kano, wato Sama'ila Mabo, wanda aka fi sani da SMB. To shi ma anjima nan kaɗan zai shigo cikin shirin, wanda tare da shi za mu ainihin gabatar da wannan shiri. To amma kafin shigowar Sama'ila Mabo, za mu fara tattaunawa ne da shi Malam Yusha'u Albani dangane da yadda Najeriya take kuma irin abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Abun waƴansu babu daɗin ji, babu daɗin gani da makamantansu. Abban Sadiq, muna maka fatan alkhairi, barkanka da shigowa. Sabi'u Ibrahim, kai ma muna maka fatan alkhairi, barkanka da ainihin shigowa. Yanzu bari mu fara ainihin tattaunawa da shi Malam Yusha'u Albani kafin shigowan Sama'ila Mabo daga Kano, wanda tare da shi za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri. Bini Muhammad, ina maka fatan alkhairi. Nura Abubakar, kai ma ina maka fatan alkhairi. Dukkaninku barka da ainihin shigowa. Muna fata za ku kasance tare da mu. Ya Malam Kaduna, kai ma muna maka fatan alkhairi, barka da shigowa. Muna fata za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin muna so mu tattauna abun da ya shafi wannan ƙasa tamu Najeriya ne. A irin waƴannan gurare ne kaɗai muke da dama mu tattauna abubuwa da suka shafi ainihin wannan ƙasa tamu, kowa ya ba da ainihin gudunmawarsa. Ya Allah ko da mutum ɗaya ne ya amfana a cikin wannan, to babu shakka an samu nasara. Wannan shine maƙasudin gabatar da irin waƴannan shirye-shiryen. Kacalla Bukar, kai ma muna maka fatan alkhairi, barka da shigowa. To ya malam, ka ce barka ka dai, to barkanmu gaba ɗaya. Victoria, you are highly welcome. Duk da ta shigo kuma ta fice, ta ji muna Hausa ne. I don't know whether you understand Hausa or not, I don't know. Baby Beauty, ke ma barkanki da shigowa. Malam Yusha'u Albani, kafin shigowan Sama'ila Mabo, bari mu duba yanda abubuwa suke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman ma yanda 'yan siyasa, gwamnoni, wane ne suke fita daga tsofaffin jam'iyyarsu suke faɗawa sababbi, musamman ma wanda ya fi jan hankali yanzu da na ainihin Kano da makamantansu. To ana ta maganganu da sauransu. To wannan abun na tuna a wani program da muka yi na Mu Tattauna, ka ce ba fita daga jam'iyyar ba, Suna iya fitan kuma su tafi can ba su samu biyan buƙata ba. Abu ɗaya ne kaɗai zai iya sa Allah ya dawwamar da su akan wannan mulki, shine adalci da makamantansu. Ban sani ba me za ka ƙara dangane da wancan bayani da kai, saboda abubuwan sai ƙara ainihin ta'azzara suke da sauransu. Na'am.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Masana suka ce an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa.
Gaskiya ne.
Wato Allah shi ke ba da mulki, ba power ne yake sa a samu mulki ba. Kuma da power na sa a samu mulki, da Goodluck Jonathan da a wancan lokaci da ya shekara ya gama shekaran shi, ya ci gama na Umaru biyu, ya cika na Umaru biyu, ya yi nashi huɗu, to da ya sake huɗu, nawa kenan?
Wajen Gaskiya.
Ya shekara 10 kenan.
Da ya ci bulus kuwa.
To yana da gwamnoni over 20 governors. Yana da gwamnoni da yawa. Yana shi yake da security gaba ɗaya a ƙarƙashin shi suke. Duk power dai da ka sani, akwai kuɗi a hannun gwamnati, duk power dai da ka sani yana da shi a lokacin. Amma ya aka wayi gari sai zakaran shi ya kasa cara?
Lokaci yayi.
Lokaci ya yi. To saboda haka wannan zai iya zama darasi ga masu hankali. Shi masana suna cewa mulki yana dawwama da adalci. Ko da mai mulkin nan kafiri ne, abinda ake nufi da kafiri, wanda ba ruwan shi da wani any religion. Ba maganan wai musulmi ko a mai addini Almasihu ba. A'a, wanda shi kwata-kwata ma bai yarda da Allah ba, ba bauta Allah yake ba ta kowane irin ɓangare ba. To idan ya zama shine yake mulkin, ya yi ma mutanen shi adalci, to mulkin shi zai dawwama.
Gaskiya ne.
Kuma mulki baya dawwama da zalunci. Ko da mai mulkin yana ikirarin religion, abin da ya shafi addini, in ma musulmi ne, in ma mai bin addini Almasihu ne. To idan haka ne kuwa, ai ka san Bature kafin ya kera jirgin sama 1903, wasu 'yan uwan juna a America sai da suka tashi sama suka rikito, suka sake komawa, suka ci haka dai suke ta gwaje-gwaje-gwaje har jirgin ya fara tafiya, amma ba ma a saiti yake tafiya ba.
An ce sama.
Sama yake yi kawai.
sama ya dosa kawai.
To a haka dai suna ta yi, suna trying har suka zo ya fara tafiya a miƙe din. Su ne farkon wanda suka fara ƙera jirgin sama mai inji, duk da akwai wani musulmi da ake ce ma Ibn Farsan, wanda shi ne ya fara yin jirgi, ya yi da fiffike ne hawa wani tsauni ya faɗo. Shi ma da ya hawa fara yin, da ya faɗo ɗin ya manta bai yi bindi ba. Sai yawa bindin shi ke taimakan wajen za ka yi ta iska ya ɗauka ko za ka yi kwana.
Ina ganin bai kalli tsuntsu da kyau ba ne ko, tunda ai an ce jirgin sama gaba ɗaya sun kalli yanda Allah ya halitta tsuntsu ne, sannan sai suka
Ai sai da wayannan shi Ibn Farsanin sai da ya wannan shi ya fara ƙoƙarin haka din ai. Sannan shi yan American suka zo suka sa inji. To amma kuma shi Ibn Farsan ai ya kakkare, amma duk da haka sai da ya koma ya sake har ya tashi din yadda yake so din. To komai jarabawa ne ake yi. To amma rana ɗaya ba za ka tashi kai in shi ɗan adam shi in zai yi abu sai ya jajjaraba, ya jajjaraba, ya jajjaraba. To wanda yake yin abu kawai kamar walƙiya ko ƙasa da walƙiya shine Allah. Shi yasa muka ce duk taron da za su yi, in ma gwamnonin Najeriya kaf za su dawo jam'iyyar gwamnati.
Su 'yan siyasa.
To idan fa ba su yi adalcin nan ba fa, a cikin dare Allah zai tarwatsa su. Ai ba mu ne za mu tarwatsa su ba.
Ok, Allah ne.
Allah ne.
To.
Shi ba jarabawa yake ba, ya gwada na ya gwada, a'a. Shi kun fayakun ne. Ka gani da ya ce kun fayakun, sai abin ya ta zamowa kawai. Shi Allah kun fayakun ne. To saboda haka ku sai kun je kun yi ta meeting, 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 ya za mu gane bakin zaren.
Shi Allah kun fayakun ne. Saboda haka to abu guda ɗaya shine muka ce a yi adalci.
Muna godiya ga masu danna mana like domin mu samu steady network. Allah ya saka da alkhairi. AGG, wato Anas Garba Gusau, muna godiya da sauran wayanda suka join din mu a yanzu haka. Na'am.
Abu guda ɗaya shine a yi adalcin da muka ce. Yanzu ba abin da yake faruwa present now, halin da ake ciki yanzu, wallahi mutanen da za su tashi ba su da kuɗin da za su karya, Allah kaɗai shi ya san adadin.
Gaskiya ne.
Ba maganan wai an ce abinci ya yi sauƙi ba. To da abincin ya yi sauƙi, na abin siyan?
Ina, babu kuɗin siya.
Babu kuɗin saya. Kuma kayan gona ne ma ya yi sauƙin, kayan kanti irin kayan provision da sauransu, wasu ma ƙara kuɗi suke yi.
Haka ne.
To saboda haka kuɗi baya yawo a hannunsu. Shi babban shugaban madugun nasu, ba madugun Kano nake nufi ba.
Wane kenan?
Madugun su Tinubu mana. Ba shine madugun nasu ba?
Eh.
To shi madugun nasu na ƙasa yana ta ba su kuɗi, yana ba gwamnoni kuɗi. A yanda aka yi bincike, samun shugaban ƙasan da ya ba wa gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu kuɗi irin Tinubu, gaskiya da wahala.
Marigayi Janar Buhari bai?
A shi Buhari ai kuɗin da ya ba da, kuɗi ne ya ba da na tallafi. Ya ba da kuɗi na tallafi, ba wanda ya ba da kuɗin tallafi irin shi, da kuma kuɗaɗen basussuka wanda za a inganta abubuwa na rayuwa.
Na sana'o'i haka.
Na sana'o'i. Shi abin da Buhari ya yi kenan. Duk da shi ma Buhari, ba mun gaya muku cewar a wani program shi ya ka single account, ya ɗauka cewar komai zai daidaita, har ya ce zai kama ɓarayi, ba zai yarda da sata ba. Muka ce ta ashe shi bai sani ba, yana tare da gaggagan ɓarayi, yan fashi da makami.
Gaskiya ne.
To ai su ne suka kakka wanda mai kuɗi. Akwai mutum ɗaya ma da aka bashi wani shine shugaba na rarraba wannan abun, ɗan shi kawai fa ya saci biliyan 30. A cikin kuɗin Yaron shi.
Ba ma shi aka ba. Ɗan shi aka ba.
Ɗan shi kuma, ɗan ma bai wuce ko 30 years bai kai ba.
Dan shekara 30 har ya Ai dan shekara ƙasa da 30 har ya iya sace biliyan.
Bai ma kai shekara 30 ba. Biliyan 30. Wai ba a yi bincike wai da aka kusan shekara guda sannan wai aka kama shi shugaban. Duk kaga irin abubuwan da suke ta faruwa kenan da sauransu.
Najeriya sai Allah.
To saboda haka ba wai mu abin da muka ce, adalcin nan da muka ce shine a saki kuɗi, ba wai gwamnoni ne za a rinka ba su. Tun gwamnonin ba sa ba mutane kuɗi.
Haka ne.
Sanatoci ba sa ba mutane.
Kuma kuɗaɗen an ba su don su
An ba su ne dan shi Tinubu ya ba su su raba mutane. Wace muku wai ana son aiki? Waye gaya muku? Waye ya ce muku aiki ake so? Yanzu ba halin aiki da bari in baka misali. Idan mutum ya zo bayi da lafiya, ya galabai, yunwa ta galabaitar da shi, idan aka zo ba cewa ake ba to jira nan da 5 hours, awa 5 za a gama abinci. A horo-horo ake ɗaukowa a bashi.
Haka ne.
In ya sha horo-horo nan zai tuntsure kama bacci.
Haka ne.
Sai a ɗora girki, kafin wani lokaci abinci ya nuna, bacci ya ɗauke shi, ya ɗan samu relief a jikin, sai a tashe shi a hankali, tashi, sai ya tashi, shine sai an shirya mai abinci, to lokacin zai ci abinci.
Lokacin Sai an
Amma in ka zo yana galabaita kace sai an samu 5 hours sannan an gama abinci da su, ai in ya zo da kaddara ma yana iya tazarce ya wuce kiyama. Ka gani?
Kyauta, haka ne.
To kuma in bai wuce kiyama ba ma zai iya shiga wani mummunan yanayi. Saboda haka mu yanzu Najeriya, wallahi ku duk wani dan siyasa da ya ce maka wai aiki ake so, ƙarya yake yi, munafiki ne, kuma wallahi sai Allah ya magane shi.
To a haɗa biyu mana, a ba da aikin kuma a
A'a, ba mu son aiki yanzu, ba aiki ake so ba. Ana son ai komai ana yin shi zango zango ne. A wannan zango mu kuɗi muke so, ba aiki ba. Ajiye aikin din.
Masu kallon mu, an jima ko kuma kuna iya shigowa cikin wannan shiri, saboda Malam Isha Albani ya kawo wani abu, ya ce aiki ba aiki ake so ba, kuɗi ake so ya shiga hannun al'umma. Waye ya ce maka wai ana buƙatar gwamnoni su yi aiki? A'a, kuɗaɗe ake so. Tun daga abinci ya fito, abinci ya ɗan sauƙi, musamman ma abubuwa na kayan gona ya yi sauƙi, to kuma babu ainihin kuɗin saya. So ba ainihin aiki ake so ba, a'a, kuɗaɗe ake so wanda za a yi aikin tare, wanda mutum zai ji daɗin rayuwar shi. Wannan kuma wani abu ne wanda yake in wanda ya samu damar shigowa to shikenan. Solomon, mun gode. Akwai wani mission, kai ma you have just joined. Dynamic correct, kai ma you have joined. Dan Baba Wa Dan Baba, wa kai ne ko kai ma yanzu naga kayi joining ɗinmu. To alhamdulillah, muna Rashida Muhammad, ke ma kin yi abin nan. To muna nan muna jiran shigowanku insha Allah rabbi. Sannan muna jiran abokin aikinmu daga Kano, wato Ismaila Mabo, wanda muna expecting shigowan shi, don tare da shi ya kamata a ce mun gabatar da wannan. Akwai mahaƙurci, yanzu nan naga kai ma ka shigo cikin program ɗin. To muna godiya ƙwarai da gaske. Sai mun abin nan, bari, me yasa kake ta emphasizing, Malam Yushau, akan maganan kuɗi ba aiki ake buƙata ba?
Yawwa, kaga misali yanzu ai su ma sun sani idan suka ba da kwangila, rana ɗaya ake biyan mai kwangila? Zai iya zama a kasa biyu ko kashi uku, musun mafi yawanci ma kashi uku suke sa shi. Ka gane? To idan ba a biya ɗan kwangila aikin ba, aiki za ɗan kwangila zai ci gaba da aiki? Da me zai aikin?
Gaskiya.
Ya?
Da kuɗi zai yi.
Da kuɗi zai yi. Saboda haka kenan aiki ana yin shi ne. Me yasa in an zo ita kanta gwamnati aiki ya zama babu wani abu a hannunta, ba za ta tura kuɗi ba, sai aiki ya tsaya? Sai an tura aiki, sai an tura kuɗi. To saboda haka yanzu a region ɗin da muke yanzu ba magana aiki ba ne yanzu. Daga nan ku ajiye aikin ku. In ya so, in Allah ya kai mu sabon dab da za a shiga sabon lokacin da za a fara siyasa ɗin, dab da ya zo, to ku fara aikin a lokacin. Amma yanzu nan ai akwai interval na shekara ɗaya da wani abu. Ku saki, kuɗi ne ake so kawai, kuɗi ne ake buƙata, ba wai ayyuka ake buƙata ba, kuɗi ake buƙata. Saboda haka shi komai ka bari in gaya maka, wanda ma bai yi boko ba yanzu ya zama mai ilimi a duniya. Babu wani sauran jahili a duniya. Su suna ɗauka cewar wai su 'yan boko ne, sai saboda haka suna ganin mutane ba su san abin da suke ba. Yanzu ba ƙauye ma wanda yake cikin ƙauye, ba village ba, hamlet.
Ƙauyen ƙauyen kenan.
Ƙauyen ƙauye. To wallahi wallahi ina gaya maka, in ka ga yana danna abubuwa na waya, yana shiga duniya, wallahi sai ka yi mamaki. Saboda haka duk wani lissafi, to yanzu duniyar ba ta koma internet ba?
Haka.
Ai ta koma internet. Saboda haka babu wani abun da za a layance yanzu a cewa an yi shi, because yanzu duk duniya ta zama ƙauye ɗaya ne. A ƙauye fa ɗaya ake. Ka san a ƙauye ne in aka yi wani abun kunya ka da safe, kafin rana ta ma duk ƙauyen kowa ya ji.
Eh, ai misalin ƙauyen kamar yanzu, ai yanzu kaga ai muna yin live program ne. Kuma ko ina ma ana kallon mu wanda ya join. To ai ma'anan ƙauyen kenan yanzu. Ko Duk abin da kai, wancan gidan ya ji, wancan gidan ya ji, wancan gidan ya ji.
To, ƙwarai.
Yanzu kamar misalin abin da muke aiwatarwa kenan.
Shine, ƙwarai sosai.
Gaske ne.
Shine. Saboda haka muna cikin gari ɗaya ne duka mu duniya gaba ɗaya. To don haka abin da muke jan hankalinku kuma, ka san babban matsala? Ka san duk garin da sarki ya mutu ba naɗa sarki ba, to cin garin da yaƙi ba wahala. Arewa sarkinsu ya mutu, har yanzu ba su naɗa ba.
Waye sarki?
A Hassan, Janar Hassan Usman Katsina.
Ya ka ya zama sarkin Arewa?
To shine wanda duk abin da ya ce za a yi. Cire su Abubakar Gumi, wannan ɓangaren abin da ya shafi religion ne. Shine sarkin Arewa duk abu, kuma duk yan Arewa, ba wani ba musulmi ba, ba mai bin addini almusi ba, ko baka addini, in ka wallahi ya taba, an taba cewa wani ya zo gurin shi ya ce yana bukatan aiki, ya tura shi wata ma'aikata gurin shugaban ma'aikatan, sai ya ce shugaban ma'aikatan ya ce musu ai ba aiki da sauransu. Ya gaya ma Hassan, Janar Usman Hassan Katsina, ya gaya mai, sai ya nemi numban shugaban ma'aikatan ya kira shi. Da ya ɗauka ya ce, "Sunana wani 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 wani, na turo yaro ka ce ba guri, kai in ka tashi a kujeranka zai samu guri?" Ya fara, "Ranka daɗe, a tuba nake, tuba nake."
Gaskiya ne.
Ka gani? To irin wa'annan, to har yanzu wani shugaba ne yanzu a Arewa wanda aka masa mubaya'a?
A yanzu?
A yanzu wane ne wanda aka mai mubaya'a? Babu shi. Tun da Janar Usman Katsina ya rasu, babu wani sarki na gaba ɗaya shugaba na arewacin Najeriya, babu. Domin me? Kowa wannan yana ikirarin to don 'yan siyasa sun da shugabansu, ina ruwanmu da shugaban 'yan siyasa? Ana maganan general ne gaba ɗaya. Ka fahimta? Yanzu idan su manyan arewan da ake cewa wai dattijan arewa, Ko da za su je gurin Jonathan, wurin Tinubu ba, bukatan kansu kawai za su yi.
Haka ne.
Ka fahimta?
Haka.
To, ba mu ce wai ba za a samu irin Hassan ba, ko bai kai irin Janar Hassan Usman Katsina ba, a samu wanda zai kamanta, domin ba rabo da gwani ba, maida shi shine matsala ɗin. Amma wanda zai zama ya koyi da shi Janar Usman Hassan Katsina, a kuma ai ya zama an yi mubaya'a gare shi. Ma'anan mubaya ba wai 'yan siyasa su yarda da su ba. 'Yan siyasa an ce maka su kadai ne mutane, mutanen ƙasa mu, jama'an ƙasa su amince da shi.
To, kana ganin wannan magana naka da kake zai kawo wani canji ne a wannan ƙasa tamu, duba da yadda ka ce a marigayi Usman Hassan Katsina kusan shine muryan Arewa a wancan lokaci da makamantansu? Duk abin da ya faɗa ya zauna kenan. Bari mu duba a yau a siyasar Najeriya da makamantansu. Ɓangarori guda uku ne, ina ganin na hudun ba a cika ambatan shi ba, wato three arms of government.
To, duka ɓangarorin kowa na yin aikin shi gurgudun iyawa. Amma ka san inda gizo ke saƙa?
A'a.
Ai wa'annan suna aiki ne, aikin ƙasa suke yi a gefe guda. Amma dole a ce akwai wani babba wanda zai rinka tsawatawa.
Eh, amma ai tambayan da ne, suna aikin su?
Suna yi.
Tunda duk wani abubuwa institutions ne ya kawo su.
Suna yi, amma kuma a yanzu me yasa ka ji na ce maka sarki ya mutu a arewacin Najeriya har ba naɗa ba? Ai akwai, ba akwai su galadima, akwai su mai anguwa, akwai su wane ne duka, akwai, ba akwai su ba? Akwai da hakimai, akwai daga ce, akwai masu unguwanni. Amma shi sarkin ai shi ne yake magana. Ka san ko yaƙi aka je zamanin da, idan an kama sarki a gari, to an ci garin da yaƙi.
Eh, ko aka kashe sarki.
Shi ne, duk ɗaya ne, ko aka kashe shi, to an ci garin da yaƙi, za a yi.
Never be ashamed of your hustle, because people will talk, but no one will pay your bills. I don't care who's doing better than me. I'm not in competition with anyone else. The only rival I have is the person I was yesterday. Last year I was different. I have grown, I have learned, I have improved. What matters is me. A time will come when those who treated you wrongly will regret it. Trust me, my child, that day will surely come. Some people don't see what you did for them, and they only see what you didn't do for them. You can't satisfy ungrateful people. Silence is not weakness. It's the language of the wise. Only a fool speaks when silence is needed. You can't cheat nature. If you don't work when you are young, you will be forced to work when you are old. If they forget you, forget them too. You didn't come to this world to be anybody's memory card. Be wise.